Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na ainihin fassarar mafarki, wanda ainihin Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa dangane da fassara mana mafarke-mafarken da al'umma suke yi. A yau Allah ya ƙara dawo da mu, ya ara mana rana, don haka sai ku ainihin saurara don jin wani mafarki kuma malam zai fassara mana da kuma irin tambayoyin da aka yi masa. Akaramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akaramakallahu, a mai kamar yadda shiri ya gabata, akwai yau masu tambayan namu, akwai ɗaya daga cikin wanda ya tambaya, sunan shi Yahaya. Yahaya daga Bauchi, yana yawan yin mafarke-mafarke akan ɓangaren gona ko lambu. To shine ya ce yana son a yi mai bayani dangane da ainihin in yi mafarki da gona ko kuma da lambu, ya bayanin yake?
To, alhamdulillah. Da farko dai, kamar yadda ya gabata, a kowane mafarki idan an zo da shi yana da fuskoki kala-kala. Kuma mun faɗa akwai mafarkin da yake na shaiɗan ne, daga sharrin shaiɗan yake zuwa ko iska da dai sauransu. Akwai kuma mafarki da yake zuwa daga Allah. Akwai kuma mafarki da yake zuwa daga yanayin tunanin da mutum ya kwanta a bacci. Kaga kowanne da kalan yadda mafarkin ke bayyana. Yawwa, shi mafarkin da yake na daga Allah ne, kaga yakan zo da alkhairi, kuma da yawa wani yakan zo alkhairin a kusa ne, wani kuma za a fassara maka sai ya yi dogon lokaci sannan hukuncin zai tabbata abin da a faɗa maka. Shi kuma mafarkin da yake na sharrin shaiɗanu ko masu sihiri da sauransu, wani yakan faru take ne ma da shargari. Shi ma na alkhairin akwai mai faruwa take, sannan akwai mutanen da Allah ya ba su baiwa daga sun yi mafarki yake tabbata. Akwai masu wannan burjin a cikin burjai 12 daga Himlu zuwa Hutu da muke da su, akwai su. Musamman irin su Hutu da dai sauransu. Da farko dai shi mafarkin gona ko lambu ya kakkasu kala-kala. Amma na farko shine duk wanda ya mafarkin gona ko lambu, to yana nuni da yanda mace take samar da zuriyarta. Sai an samar mata da ruwa sannan take haihuwa. Ma'ana sai an samu saduwa da ita, wani abu ya samu ya shiga gare ta sannan kuma take haihuwan zuriya. Kaga wannan yana nuna masa da yanda yana siffansa masa yanda mace take kenan.
Tabbas.
To na biyu kuma, idan mutum ya yi mafarkin gona wacce ba sananniya ba, ba a san mai wannan gona ba kuma bai san gonan ba kuma, to wannan yana nuna masa yanayin girman Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani ya kasance gona ne wajen masu wato ganinsa, masu karanta sa da masu rubuta sa. Gona ne domin har abada shi wato ana tsintar iya 'ya'yan itatuwan Alƙur'ani har abada. Kuma sannan kuma har abada yana nan ba zai canza ba yanda yake Ƙur'ani. Daga ka canza ɗigo ko wasali, to zai canza ma za a gane ka. To kaga haka Ƙur'ani take a wani ƙaulan yadda fassarar mafarkin gona yake kenan ko lambu. Sannan a wani ƙaulin kuma an ce wato yana nuna alamun yadda aljanna take ne da kuma alamomin wato da ke cikin aljanna, shine alamomin ni'iman mafarkin lambu ɗin nan da zaka gani. Wannan yana ko gona, wannan yana nuna maka yanayin alama ne na ni'imomin aljanna. Idan ka ga mutum a cikin gona, idan mai rai ne wanda yake ba shi da lafiya, amma ga shi dai raye ne amma bai da lafiya, to lallai ana fatan masa cikawa da imani, kuma in Allah ya yarda zai shiga aljanna. Matuƙar wannan gonan ba a san mai ita ba. Idan kuma an san mai wannan gona, to shi kuma fassaransa lissafi zai sauya. To amma dai muna ma fatan ba ma so mu kawo wani abu. Dukka kowa ana masa kyautata zaton a wato dacewa da aljanna. Idan mutum mayaƙi ne aka masa kyakkyawa, aka masa wannan mafarki, to lallai zai yi shahada. Idan kuma mutum ya ga wata mace tana kiransa a cikin wannan gonar, ya zo zuwa gare ta tana kiransa, ko kuma ya ga yana shan zuma ko nono daga kayan marmari na 'ya'yan itatuwa, kuma ya zamto wannan 'ya'yan itatuwan ba wanda aka saba ganin su ba ne a duniya, kaga shi ma duk idan kaga shi ma dukka alkhairi ne yake tunkaro shi. Idan matafiyi ne ya gan shi a cikin gonar, ko kuma wani mutum daban ya masa mafarkin gashi yana cikin gona, to lallai shi ma akwai wannan alkhairi da za a samu a cikin wannan tafiya. To idan mara aure ne aka masa wannan mafarki, ko ya mafarkin gashi a cikin wannan kyakkyawan lambu da kayan marmari, yana cin abin da yake so da sauransu, ko ya gan shi cikin ni'ima a lambu, to shi ma zai yi aure. Idan kuma mutum ya yi aure ya kai wannan mafarkin, to yana nuna saduwa da matar zai, wato zai kasance yana samun ni'ima da kwanciyar hankali ta ɓangaren saduwa da matarsa, wato gwargwadon wannan alkhairin da ya gani a cikin wannan gona, wato da kyawunta, kuma za a samu zuriya masu albarka insha Allah a cikin wannan aure, ko kuma makamantan haka dai. To idan wata babbar buƙata ce za a kai wajen wani shugaba ko wajen wani shugaba don a samu biyan buƙata, ko wani rikici wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to lallai akwai samun nasara. Shi kuma wannan samun nasaran ya danganta da wato ya danganta da yanayin kyakkyawan da ke cikin wannan gona ɗin, yawwa, yanayin biyan buƙatan da za a samu, kuma za a samu nasara da biyan buƙata, kuma shi wanda ya mafarkin zai samu nasara da biyan buƙata a rayuwarsa. Idan kuma mutum ya mafarkin gona mara kyau, to shi wannan kuma sai a hankali. Insha Allah wannan shine takaitaccen bayani akan fassarar mafarkin gona ko lambu.
Na'am. To alhamdulillah, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya haya za ka ƙara bibiya don ka ji wannan yadda tsarin yake. To malam, mai tambaya ta gaba a sunanta Ummul Khairi daga Burkina Faso kenan. Ta ce tana son a yi mata bayani dangane da ainihin mafarkin allura. Tana yawan yin mafarkin allura. Eh, ya bayani yake?
Alhamdulillah, shi ma mafarkin allura ya kasu kaso kaso. Shi ma daban-daban ne mafarkinsa. To a gurguje dai, ganin allura a mafarki yana nuna mutum zai yi mu'amala da babbar mace ko baiwa. To shi kuma shigar da zare a cikin allura, to lallai mutum zai tara da wata macen ko wata kuyanga haka. Yawwa, amma idan ba zare aka shigar a cikin alluran ba, to akwai ƙarancin alkhairi a cikin mu'amalar tasu. Ko da ta aure ce. Idan kuma ya sa wato ya sa shi wato ya ɗauko wannan zare ya sa a cikin allura ɗin da kansa, ba wani ya sa ba, to sai ya zamana ya sa wannan zaren yana ɗinki. Imma ya ga yana taka keken ɗinki tunda zamani ya zo, ko kuma yana ɗinki da allura ɗin, duk yanda dai ta kasance yana tukawa yana wa mutane ɗinkin tufafinsu, ko dai ma dai ya ga yana ɗinki ɗin, to lallai zai zamto mutum ne mai nasiha da gyara a tsakanin mutane. Domin shi wannan mai ɗinkin shi ne alamu ana cewa nasiha ne yake, gyara yake. To duk wanda yake wannan mafarkin, to shi ma zai zamto mai gyara a cikin mutane. Ko kuma wani abun in mutum bai zamto ba, to Allah zai iya azurta shi da wanda zai zamto ta ƙarƙashinsa. Yawwa. Saboda wani zaka ga ya nema, wani zaka ga ba a bashi abu ba ko da ya nema, ko abun da ake zaton zai samu sai a jefa shi kan ɗansa ko jikansa. Sannan kuma ita wannan alluran, shi maɗinkin shine mai gyara tsakanin mutane.
Ita kuma alluran ita ce abun yin nasihar da ita. Abubuwan da za a faɗa don a yi nasiha ita ce allura. Idan mutum ya ga wato yana ɗinka rigarsa a mafarki, to lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai wadata shi ba tare da jimawa ba, zai samu wadata komin talaucinsa insha Allah. Idan kuma mawadacin ne, to zai ƙaru kenan. Idan kuma harkokinsa sun hargitse, abubuwa sun yamutse masa, sun tsaya cak, to shi ma da yardan Allah komai zai daidaita, zai samu buɗi da yardan Allah. Allah zai buɗa masa. Idan kuma mabaraci ne, to zai samu daidaituwa ya daina wannan bara, Allah zai wadata shi. To duk wanda ya ga allura a cikin mafarki, mace ko namiji, to zai zamo mai daidaita tsakanin mutane ne. Sannan kuma idan mutum ya samu zare da allura a haɗe, ko kuma ya ga yana ɗinki da zare da allura ɗin, to duk harkokin da suka watse na rayuwarsa, to in Allah ya yarda za su samu daidaito kuma zai samu buɗi a rayuwarsa, Allah zai buɗa masa. Amma idan ya ga alluran ta karye ko ta ƙone ko an sace ta, to wannan yana nuni ya dage da addu'a, akwai faruwar matsala. Wannan shine a taƙaice. Allah ya sa mu dace.
Amin ya kashi To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka yau gashi a inda ainihin fassara mafarki ta tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ainihin Ummul Khairi kina kusa, za ki ga yadda aka fassara ainihin almarin allura. Don haka a farko manta da ainihin bibiyar wannan YouTube channel namu mai suna M Sani, a Mubarak M Sani TRK, dangane da ainihin ganin abu bidiyoyin da suka wuce muku. Sannan kuma akwai bayanai da za su zo muku nan gaba a ainihin taurarinku, ko kuma in kuna da buƙatar a ainihin duba tafin a duba ƙaddarar ku, to insha Allahu a ƙofa a buɗe take. Ga lambobin waya ne na malam a gaban akwatin talabijin ɗinsa, za ku iya kira ko kuma ainihin ku yi magana ta WhatsApp. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa mu haɗu da ku a wani lokacin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.